Masu sauraro, barkamu da warhaka, kuma sannunku da sake kasancewa da mu a cikin wannan littafi na mai suna Tuntuɓen Harshe, babi na 10. Bismillahir Rahmanir Rahim. Cewar hakan a wajensu ya fiye musu kuɗi da dukkan abin da mahaifiyata suka bari wanda su ma yake hannunsu. And then I will be back soon as possible. Hakan ya kashe ma Asad jiki, at same time ya kwantar masa da hankali, duk da dama bai nuna ba. Daga ranar sai ya sa a ranshi zan dawo ɗin, amma bai san lokaci ko rana ba. Washe gari da safe, bayan ya kammala fijir, sai wajajen 8:30 a.m. ya tashi nan da ƙyar, ya shiga bayi ya yo brush, ya yi wanka, ya yi alwala. Ya ɗau mai ya shafa, sannan ya shirya cikin dogon wandon blue jeans da soft blue cotton t-shirt. Ba ƙaramin kyau ya mai ba kalan. Ya shafa man gashi Nivea Men da ke ƙara ma gashin shi ƙyalli, sannan ya ɗauki turarensa mai suna CK mai kama jiki ya fesa kafin ya hau kujeransa ya zauna, yana mai jawo Apple system ɗinsa. 25 minutes yana latsawa, yana idarwa ya miƙe yana kallon agogo don bai da lokacin yin breakfast. Takalmi ya zura, sannan ya ɗau key, bai ma lura da wani mota bace ya fito da shi a hannunsa. Just once ya zagaye gidan, sai da ya gama duba tsakar gidan sannan ya wuce hanyar ɗakin mama. To a nan tun kafin ya shiga ɗakin ya ji maganarsu da kawu suna magana. Wani ɗaure fuska yayi ya ƙwanƙwasa ƙofar ɗakin. "Salamu alaikum," ya ɗauka ya faɗa da ƙarfi, dan ya san ba ƙaramin aikin abbansa ba ne ya sa shi maimaitawa sau 10 sai da aka bashi izini ya shigo. Kawu da ke shirin fita ko wani kallon arziki bai masa ba, ya rusuna ya ce, "Morning, Dad." Fuska ba a sake ba kawu ya ƙare masa kallo, can dai ya ce, "Morning, lafiya?" Ya ce, "No, dama na zo na gaishe da mama ne. Welcome back," ya furta a saɗaɗe, ya miƙe tsaye kamar sabon shigan zance. Kawu ya ce, "Ni zan wuce." Mama ta yi murmushi, shi kuma ya bi shi da kallon mamaki da ya ga bai motsa ba. Can dai ya kuma sai ya yi shiru. Can kawu ya ce ma mama, "To ki kula, ni an jima da yamma zan dawo." Wani ɗaure fuska Asad ya sake yi kamar da shi ake maganan. Da fara'a ya mama ta ce, "Sai ka dawo, Allah ya tsare." Kawu ya fita, Asad bai matsa ba. Mama ta yi gyaran murya, sai a lokacin ya ɗago ya kalle ta. "Kin tashi lafiya?" Ya ɗan saci kallon yanayin wajen ya sama. Zama ta yi cikin riga da zani na atamfa mai ɗauke da launin dark blue mai dot ɗin yellow a jiki. Ta yi murmushi har za ta wuce. Ya gyaɗa kansa. To sai a dawo da wuri. Ka ga abbanka ya dawo zai yi kwana 2 a gida. To don't give him any reason to say ban na barka kana yadda ka so." Ya yi shiru, amma saboda mama ce ta yi magana so zai ɗaure ya amsa. Ya ce, "Okay ma, can I go now?" Ta ce, "Ka ci abinci?" Nan ma ya yi murmushi kawai ya mata, ya sa kai ya yi waje. Har tsakar farfajiyar gidan ya kai yana takunsa cikin nazari. Daidai parking space ya danna key folder, wata navy blue Dodge Jeep ce ta yi da signal walwal. Perfect. Ya buɗe ya shiga, ya shige ta da bismillah. Few seconds ya doshi hanyar school, makarantar Marigold and Azure, with heart of full of silly signature. Shi kansa shi kenan zai yi bayan ga abbansa ya dawo zai yi kwana 2. Again this is new project, wato Camila Campbell Obesi. Ajiyar zuciya ya sauke a ranshi, kuma ya tsara cewa yau Camila za ta san shi, za ta so shi, kuma za ta mutu a kan shi. Daga ɗaya ɓangaren, da misalin ƙarfe 7 na safe ta farka, bata buɗe idanunta ba. A hankali ta shiga yaye double fold light cotton duvet ɗin da ya lulluɓe ta, ya bi jikinta kamar ƙwai. Miƙa ta yi a yayin da bakinta ya furta, "Good morning, Jesus." Sauke hannunta ke da wuya sai ta ji duk abin da ke damunta sun sake dawowa saɓanin sabbin sauƙi a zuciyarta. Ta daɗa runtse idanunta, fuskar da ta mara jiyan shine a kan gaba yana mata zarya. She deeply regret har ranta. Ta ji dama ana iya deleting memory da bata mare shi ba. Sam ta rasa gane ma kanta. Ita tunda ta mare shi ta dawo gida bata sami sukuni ba. She was even upset for her Campbell Study Room time, abinda tun da aka haife ta bata taɓa yi ba. Duk abin duniya sai ya dame ta. Cikin jin haushin kanta ta ja tsaki. Who the hell did he think he is?" Cikin sautin tsana da nuna taurin kai a yanayin da ta buɗe idanunta sosai tana shirin saukowa daga kan gadon mai gaba ɗaya. Ajiye tattausan ƙafarta sole ɗin da ta yi a floor, ta miƙe tsaye full size ɗinta na mace kafin ta saka hannunta duka biyu ta cire golden brown silk night gown ɗin da ke jikinta ta ƙarasa gaban mirror a haka. Naked before the mirror ta shiga ƙare ma ƙaramin softened lips ɗinta kallo, ta biyo ta wuyanta shima tun daga kan super sleek complexion ɗinta kar ta ƙare zuwa tsakiyar tsarin kyawawan nonuwanta masu bajajjun nipple, su ba manya sosai ba kuma kwata-kwata ba za a kira su da ƙanana ba. Hannunta ɗaya ta kama bakin nipple ɗin tana bubbuɗe shi kamar wanda take duba wani abu. Broad hips ɗinta mai kyau wadda ya zauna yayi ɗaiɗai da ƙasusuwan shape ƙugunta da ta bata irresistible look. Tsawon mintuna bata ɗago kai ba tukun cause expensive human hair ɗin da ta doso ne mai kama da asalin suman kanta, shima bajajje. Sauran sun zauna a gadon bayanta, sauran suna sauka suka rufe fuskarta. Wani ƙare ma kanta kallo tayi 10 minutes more tun da ta ɗauka akan hakan, sannan tayi ƙwafa a cikin tafiya mai sanyi ta buɗe ƙofar bathroom ɗinta ta shiga, inda komai white ne included shower glass. Bai ɗauke ta lokaci wajen haɗa ruwa mai ɗumi ba shegen ƙamshi ba a ciki. Ta lumshe idanunta ta cak ta tsaya ɗauke numfashinta tana wasu irin wasa da kumfan da yatsun hannunta. Babu shakka abubuwa da yake take a rayuwarta. Immediately ta fito tana ta kimsa kanta. Transparent black silk vest ta saka akan ɗamammen jeans blue ɗin, sannan ta saka yashi da black denim jacket wanda ya ƙara nuna halittarta. Bata sa high heel ba, ta saka baƙar slippers, irin ƙananun Gucci side bag ɗin nan kawai ta saka ta fito. Da sauri take saukowa although har yanzu bata isa inda mutanen gidan suke ba. Duk masu aiki sai gaishe ta suke yi, ta amsa musu cikin kallo take amsa take mayar musu. Corridor na ƙarshe ta tsaga ta buɗe wani huge black oaken door. Wani fankacecen hall ne da zai iya cikin filin ɗakunan mutum 10, wanda ba komai a cikinsa sai lallausan rugs da brass lamp and big big glittering silver candle masu mugun ɗauke idanu. Ta cire takalmin ƙafarta, a gaban wani ƙaton tomb ta isa, ta shiga kunna 16 candle standard candle da ke zagaye da shi. She has known this to be the most secret room in the house, kuma babanta Mr. Obes ya daɗe ba su labarin cewa nan shine kabarin iyayen shi. Su basu taɓa sanin ko ta'aziyyar mutuwarsu bai je ba. A kullum in zai yi magana wajen sai yayi ta hawaye yana cewa, "This is my sadness story, my parents' soul, they soul should never live apart, they should reign here with us to remind us of our struggle with deep feeling." Sai su ta tausayinsa, har wani bin sai an bashi ruwan sanyi ya sha. A da can suna ƙananu, ita Mrs. Maxwell takan ce musu guardians ɗin gawawwakin kakanninsu shi ke kare su kuma yake ƙara musu ɗimbin arzikin da suke da shi a yanzu. Shi yasa ko addinin su ba su bashi daraja ko da kashi 5 daga cikin yadda suka daraja wannan tomb ɗin ba. Shi yasa har Camila sun girma ne da tunanin in wani damuwa ko neman taimako ya dami zuciyar babansu, to a nan gaban tombs ɗin zai kunna candle guda shidan Nan sai ya faɗa. Haka ma mahaifiyarsu Mrs. Marshall. This continued for years har sanda suka yi amanna da shi suma. Ko ilimin da suke da shi Mrs. Obasi ya ce roƙo musu albarkansu yayi wajen gawan iyayensa, kuma su suke guiding ɗinsu har izuwa da tsakanin yadda da ɗan tsananin yadda da hakan su ma suka tashi. Rufe idanunta ta yi a gaban burning candle ɗin, ta ba haɗa hannayenta, tafukan hannayenta biyu alama da dukkan zuciyarta take addu'ar. Tace su bata sa'a ta wuce wannan yaron da ya addabi ƙwaƙwalwarta da zuciyarta, har ta yi musu alƙawarin in har suka taimaka mata game da this gama da shi this year, za ta bi duk wani dokar gidan ba tare da ta saɓa ba. Well, of course, Kamila ita ce yarinya mai taurin kai a duk da yadda iyayenta suka yi matuƙar ƙoƙarin saita su, wani bin ita take da bakin tuhumar su in abin ya ishe ta. Tunda aka haife ta ta girma a can cikin ranta take muradin karanta medicine don ta zama doctor, but Magnet came before her. Sai aka bada Magnet dream ɗinta and so she was chosen for law wajen babansu. Shi yake tsara musu komai, like when to eat, when to talk, even who to associate with. Kuma daga ya ajiye doka babu mai juyawa. Kamila ta saba sosai a gidan, daga ta fito dining za a bata traditional concoction like a white wine wanda ta san duk ruwan tsafi ne. Mr. Campbell ya ce maganin mugun ido mugun baki. Haka ma abincinta, they are folded rice and don haka masu dafe-dafen ta ita kaɗai sun kai maid biyar, kuma kowa da irin abin da ake sa shi ya dafa a kawo at the same time. Ire-iren da continental dish, wani ma tsabagen ganyen banza ne za a tula mai curry da mayonnaise, ga dodon koɗi, mushroom Italian dish kullum akwai, most especially pasta, Thai dishes, Turkey, coffee, Chinese meal serves and codeine. Kowanne da irin tsarin da ake bi don ci. To kullum Kamila cikin ɗaure fuska take akan hakan. Not that abincin ba daɗi, but can cikin ranta ta fi son ta zauna ta ci normal African dish like pounded with hot vegetable soup, okra, eba, oho, efo riro, banga, like just a normal Nigerian lady. Sai bata iya nuna hakan sosai ba sabida Mr. Campbell ya riga da ya zaɓa musu yadda yake so. Notwithstanding ya ce ya wuce gaba duk yadda ake tsammani, wani bin sai take jin dan tana ɗan yin taurin kai ne ma yasa ya ɗora buri mai tsanani a kanta. In har rayuwa mai daɗi za ta yi a gidan, to dole sai ta bi dokokinsa, babu tambaya ko ƙorafi bare bauɗewa. Da ƙyar ya haƙura ya barta da cewa bata son mai aiki a side ɗinta, kuma hakan shine kaɗai alfarma da ta taɓa tambaya kai tsaye ta same shi bai buƙata a wajen shi tunda aka haife ta. Fitowarta daga addu'an ta samu an riga da an ƙawata 45 feet long dining table da abinci kala-kala, but only two put napkins I will spit out. "Sit down, please," ta ji muryar mai diri tun daga sama yana bata oda. Kallo ɗaya ta mai ta ja kujera majestically ta zauna ta hakimce cikin jiransa har shima ya ƙaraso ya ja babban royal chair ya zauna. Tsakaninsu kujeran zama uku ne, not much of distance. Sanye yake da haɗaɗɗen riga ɗan shiƙi da baƙar wando mai Tafe da million dollars cover shoe, tsadadden red traditional cap ɗinsa ya daɗa bashi executive look. Hannun shi riƙe da walking stick na zamani baƙi irin mai kan skeleton yana juyawa. A ladabce ta ɗago fararen idanunta ta gaishe sa. Ba yabo ba fallasa ya amsa, sannan suka fara cin abinci a tare. Sun yi kusan rabi amma bata daina maganan zuciya ba, "No mommy, no mommy on the table." Zuciyarta ta riga ya bata akwai ƙura. Ai kuwa can ta ji an ce, "Adaoma, my daughter." Sai ta ɗago a saɗaɗe ta ce, "Na." Gyaran murya yayi irin tasu na Inyamurai cikin proverb ya ce, "The wise men always say in lands where there are no man, the only woman that remains should always remain our Ahunna. One with the body of her father. Did you get me?" A ladabce ta ce, "Yes na." Ya ce, "Good." Wani abu ya turo gabanta carefully wrapping in an envelope. Tana ɗaukawa ta shiga buɗewa. It is heavy. Har sanda ta janyo chair daga cikin kafin ta gane ashe diamond necklace ne. Willis bags. Daɗa juyawa a tafin hannunta 'cause it is extremely beautiful. Ko a cikin diamonds layinsu daban ne. Kallo ɗaya ta yi masa, a ranta ta ji tana son sai duk hankalinta ya kuma kai tana imagine ɗinsa a wuyanta. Muryar Mr. Campbell ne ya dawo da ita ya ce, "So who is that boy?" Gatsau ta ji tambayar ya mata shigan farat ɗaya, sai ta ce, "Excuse me, who is who?" A kimtse ya ɗaga mata giran shi sama yana kallon cikin idanunta, bai ce uffam ba. Take ta gane an gaya masa labarin Asad ne. Ta yi ɗan shiru can ta ce, "Papa, ni ma ban san shi ba. But I'm currently thinking of what to do with them. Everything is under control. Please don't worry." Ya ce, "You are currently thinking, or I don't believe you don't until you stop saying you are trying, my dear. Tashi zaki ki gama da shi right this moment." Sai ya miƙe tsaye babu alamun wasa akan fuskarsa. "Bana so in sake jin sunansa. Am I clear?" Tana shiru can kawai sai ta ajiye diamond ɗin ta rafka tagumi ya ce, "Kamila." Ta yi still sanda ya daɗa kiran sunanta nan kafin ta ɗaure ta ɗago kai ta kalle shi. Jikinta a matuƙar sanyaye ya ce, "I resume you don't seem you forget the law, right?" Ta gyaɗa kai. "You can't come second no matter what. Yau ne chance ɗinki na ƙarshe na gaya miki. Finish that boy." Ta ɗan zaburo da ƙaramin numfashi, har ranta ji take kamar ta buɗe baki ta yi ƙorafi, sai ta kuma sauke idanunta ƙasa cikin shakkar gaya masa abin da ke tsorata ta kullum. Sai ta shiga maganan zuci ita kaɗai, amma kamar tana gaya masa ta ce, "Dad, Asad is genius. Ko ni ban taɓa ganin wani kamar sa ba, amma ka yi haƙuri, sakacina ne. I even talk to grandparents kuma na san za su taimaka mini." Ya miƙo hannu, bai ce komai ba dai ta kwaso diamond ɗinsa nan ta miƙe tsaye cikin nuna tsananin biyayya ta ce, "Na ji abin da ka ce, na maka alƙawarin I will never come second. In na zo, don't talk to me ever har sai na gyara kuskurena." Cike da jin daɗi ya jinjina ma maganar, ya gyaɗa kansa kaɗan ya ce, "Prove yourself. Ki kawar da tarihinsa a exam ɗinku na farko, and I promise then you should have this treasure as your gift. Daga yau bana son na ji wani labari mara kyau akan ki, Kamila." Bata ce komai ba, ta miƙe ita ma daga zaunen da take ta ce, "Yes sir, Kodi Anna." Ba ɓata lokaci ta wuce ta bar shi a nan har ta bar wajen yana binta da kallo.
Extremely flashing Sesto Elemento take murzawa a kan titi, da yake extremely flashy sports car ce mai ba da wani irin diri yanayin gudun da take shara akan titi. Actually her mind is not here. Duk tunaninta ya koma ga abin da take damunta ne, musamman akan Asad. Ɗaya ɓangaren tana sane da maganar Mr. Campbell baya magana biyu.